Shine maghfira wa fadla. Allah ta'ala kuma yana dai kare muku alƙawari ta falala, kyautatawa zuwa gare ku a nan duniya da lahira. Ta yaya? Ta hanyar a nan duniya akwai alkhalafil ajil, zai maye muku da gaggawa tun a nan duniya in kun ciyar. Shaidan kuma yana ce muku in kun ciyar talaucewa za ku. Allah kuma yana muku alƙawarin wato magfiratan minhu wa fadla. Wannan falalar shine zai maye muku, saboda babu wani wuni face sai mala'iku ƙwaya biyu sun sauka. Ɗayan abin da yake cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah duk mai ciyar da dukiyarsa ka bashi mayewar wannan dukiyar da ya ciyar. Ɗayan kuma yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allah duk mai riƙe dukiyarsa ka bashi lalacewar dukiya. Kaga wancan alkawarin da shaidan yake na talauci, idan an ciyar da dukiya a nan talaucin yake. Rashin ciyarwa a cikin al'imsa kishiyar haka, a nan talauci yake. Abinda kuma shaidan yake maka cewa karkai idan kai zaka talauci, to idan kai abinda ya ce karkai, a nan mayewar take. Kaga wannan yana daidai da ma'ana irin ta hadisin almasih ad-dajjal, anda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'uhu naru wa naruhu ma'u. Ruwan da kaga Dajjal ya zo da shi wuta ce, wutar da kaga masihid Dajjal ya zo da ita ruwa ce, aljanna ce. To kamar nan shaidan da yake alkawarin idan an ciyar akwai talauci, kaga kamar yana nuna ka riƙe kakka ciyar, saboda in ka ciyar talauci. To ba haka ba ne, in ka riƙe din a nan talaucin yake. Tunda mala'ika yana ta Allahumma a'ti mumsikan talafa, kaga kenan at-talafu fil imsaki. Shaidan kuma yana ce maka at-talafu fil infaqi, kaga wannan daidai da wancan ma'ana. Infaqin kuma da shaidan ya ce maka akwai talauci a cikinsa, a'a, infaqin shi kuma shine akwai khalafu a cikinsa. Allahumma a'ti mumfiqan al-infaq khalafa, shi kuma imsak Allahumma a'ti mumsikan talafa, kaga bai bai irin ma'anar wancan na almasihi Dajjal. To wannan Allah ta'ala yana yin alkawari zai samu alkhalaful ajil, mai ciyarwa zai samu mayewa ta gaggawa a nan duniya. Sannan kuma bayan wannan zai sami inshirahu sadri, zai sami walwala ta zuci, zai samu raha nafsiya wanda yake ciyarwa. Sannan zai samu na'imul qalbi, zai samu ni'ima ta zuciya. Sannan kuma zai sami a bayan wannan zai sami a ni'ima kuma ta azzawj alqalbi wazzawj wal qabr. Zai samu ni'ima ta kabari, zai samu ni'ima ta zamantakewa ta iyali, zai samu kuma a lahira zai samu husuli thawabiha, tabbatan ladan ita wannan infaki din. Sannan kuma zai sami a tawfiyatuha, cika ta, za a cika masa ita yawmal qiyama, a ranar alqiyama. To kaga wannan walaysa hada aziman alai, wannan kuma ba abu ba ne wanda yayi girma a gun Allah. Kamar yadda za a ce yayi mana girma mun bayi, a gun Allah bai masa girma ba. Tunda shi Allah shi ya maka alƙawari. Shaydan ga alƙawarin da yake ma, ash-shaytanu ya'idukumul faqara, yana maka alƙawarin talauci, wai in ka ciyar da dukiyarka zaka talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, shaydan yana umartar ku da al fahsha, al bukhl, rowa, yana umarta ka kai rowa. A ɗaya ɓangaren wallahu ya'idukum, Allah shi kuma yana muku alƙawarin maghfiratan, wato gafara, kankara ta zunubi, da kuma me bayan kankara ta zunubi da kuma rufe asirinku da aibinku. Wa fadla, Allah ya nemi muku kuma alkawarin ihsani tun a nan duniya ta hanyar ya maye maka, ya baka kwanciyar zuciya, ya baka lafiya, ya kaɗe maka bala'i. Sadaka duka maganin wannan ci, tana kaɗa fushin Allah, tana kaɗe bala'i, tana kaɗe musiba. Sadaka a nan duniya, sannan kuma a lahira za ka samu tahsilu thawabiha wa tawfiruha yawmal qiyama. Kaga akwai alkawarin na falala din a nan ne da ci. To Allah ta'ala kuma hakan duk ba zai masa girma ba, saboda me?
Shi yasa ya ce wallahu wasi'un, Allah ta'ala mai yalwar falala ne. Kaga wanda yake mai yalwar falala, ai wannan la ya azumu alai, ba zai girma a kansa ba. Sannan alim, sannan kuma Allah masani ne, tunda yana da yalwar falala, ai wato azimul ihsan, yana da girman kyautai, yana da yalwar falala, yana da sakakken hannu. Alim, sannan Allah masani ne da abin da yake tahowa daga gare ku na daga ciyarwa. Duk ciyarwar da kuke yana sane da ita. Wannan yana sane da qalilaha wa kathira, ko kaɗan ce ko da yawa, Allah alimun ne, yana sane da wannan. Sannan kuma bayan wannan yasiruha, ko da ɗan kaɗan ce ko da kathiruha mai yawa ce, sirra ko a asirce kuka yi ta ko a bayyane, duka yana sani. Wannan kuma sanin yana sani ne don ya sakanya muku, tunda ya sani zai sakanya muku saboda ya sani. Fa yujazikum alaiha, zai sakanya muku akanta min si'atihi wa fadlihi wa ihsanihi, daga wannan falalar tasa, daga wannan baye-bayen nasa, daga wannan kyautayin nasa. Saboda haka bawa yayi duba zuwa kansa, zuwa wanne daga cikin masu kira guda biyu zai karkata. Kira ne ƙwaya biyu. Ɗaya a shaitan ya idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, wannan kira ne yake kira. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. To bawa sai ya duba ila ayyi min ad-da'iyai, wannan da'iyai ne masu kira guda biyu, zuwa wanne daga cikin su yamilul abd, bawa zai karkata zuwa wancan ko zuwa wancan. Kaga abin da yake hankali lafiyayye zai karɓa, marabauci shine sai ya karkata zuwa kira na Allah subhanahu wataala saboda abin da ya tattaro. Wannan a cikin wannan ayoyin ƙwaya biyu akwai al'amara masu girma, kamar yadda al'allama a Sheikh Abdulrahman Sa'adi a tafsirinsa ya ambata ga abubuwa daga ciki yake cewa abu na farko akwai kwadaitarwa akan infaki, ciyarwa saboda Allah. Sannan kuma akwai sababai, akwai wato al'amarin da yake nuna mana menene sababin da yake janyo mutum ya yi infaki. Sababin da yake janyowa shine ladan Allah da zai samu, da kuma mayewa a nan duniya, da kuma cika masa ladan wannan infaki din a gobe alkiyama. Daga dai abin da za mu ɗauka akwai wajibcin zakka, tunda daga cikin malamai akwai waɗanda suka fassara ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, suka ce al-infaq a wannan gurin na zakka ake nufi. Al-Imam al-Baghawi ya kawo wannan a cikin tafsirinsa, ya gwada an fassara ayar ko dai infaqi na sadaka ta mustahabbi ko kuma infaqi na zakka, sadaka ta farilla ta wajibi. Amma su al-Imam Ibn Kathir da su Qurtubi da sauransu rajahan magana sun fi ɗaukan sa ne a matsayin infaqi na sadaka ba infaqi na zakka ba. So sannan bayan wannan a cikin ayoyin akwai wato bayani akan wajibcin ita zakka. Idan ayat tana magana kan wajibcin zakka ne cikin abin da yake fita daga ƙasa, na daga ƙwaya, na daga 'ya'yan itatuwa, na daga ma'adin na ƙasa. A cikin hadisi ya tabbata wafin rikazul khumus. A cikin hadisi ya tabbata kuma a cikin fima sakatis sama'u, cikin abin da sama ta shayar da shi ruwa ana ba da al'ushuru. A cikin kuma abin da ka ba da ruwa ta da janareto ko wani abu, sai da kai ƙoƙari ka bai shuka ruwa ta taso, kana ba da nisful ushur. Sannan kuma babu abin da yake babu zakka cikin abin da yake da ƙasa da taiki 5 na kayan abinci, babu sadaka a ciki. To sannan bayan wannan a ayat tana nuna a cikin kayan noma akwai wannan zakka ɗin, ba a cikin shi mai ƙasar wanda ya ba da haya, a cikin shi abin da ya fito ɗin na amfanin, a nan ake ba da zakka. Zakka ba akan mai ƙasar ba ne, tunda Allah ta'ala ya ce saboda faɗinsa akhrajna lakum wa mimma akhrajna lakum, cikin abin da muka fitar muku ba ita ƙasar ba. To sannan kuma bayan wannan a ayar tana gwada mana al'amwal, dukiyoyi waɗanda aka tanade su domin amfanin kai, kamar irin su al'aqarat, irin asali na gida wanda kake cikinsa, ko ku asali na abin hawa wanda kai kake hawa, Ko ku asali na wani kayan amfani irin su tukwane, irin su agogo, irin su wasu abubuwa wanda kai ka tanade su don amfanin kanka, ba saye da siyarwa kake ba, shi ma babu zakka a cikin wannan. Sannan haka bashi wanda baka karɓa ba kuma baka san yaushe za a kawo maka ba, shi ma babu zakka a cikin wannan. Ko ku abin da yake baka da iko a bisa wato tabbatarsa na daga dukiya, shi ma wannan duka babu. Amma abin da yake kai ka je ka nema, tayyibati ma kasabtum, kana da iko a kansa, to kaga wannan ma'anar zakka ta faɗo a cikin wannan. To wannan duka ayoyin suna fa'idantar da mu, a wayannan ayoyin ƙwaya biyu suna fa'idantar da mu waɗannan abubuwan da malam ya ambata, Allah ya masa rahama. To bayan wannan kuma sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin yu'til hikmata man yasha.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Na Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa a ci gaba da abin da ya shafi infaki da kuma abin da ya shafi sanin Allah da fahimtar shari'a shine yake sanya mutum ya yi wannan. To sannan Allah kuma yi util hikimata, Allah shi yakan ba da hikima mai ya sha, wanda ya so ya bawa. Wa man yu'tal hikmata, wanda duk aka bashi hikima, faqad utiya khairan, hakika an bashi alkhairi kathiran mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, amma ba kowa yake faɗa kuwa da hakan ba sai mutane ulul albabi, ma'abota hankula, su suke gane haka. To kalmar alhikmata wanda Allah yake ba da ita, malaman tafsiri tun daga salaf sun fassara ta da ma'anoni masu yawa. Al-imam al-Qurtubi shi ya jero wannan jerin, Abdullahi Ibn Umar, Ibn Abbas, da kuma Abdullahi ibn Amr, da su al-Imam Malik, da sa Ibrahim an-Nakhai, duka waɗannan da wasunsu, da Albara ibn Azib, duk sun fassara mai al-hikima. Amma da in ka tattara maganganun gaba ɗaya, kaulin rajihi wanda al-Imam al-Baghawi ya rinjayar, al-hikmatu kawai ba komai ba ne, shine isabatul haqqi, dacewa da gaskiya. Allah ya dinga datar da mutum da gaskiya, ya ba shi hikima. A ce duk inda ka kaɗa sai Allah ya datar da kai ka dace akan gaskiya, to an baka hikima. Sannan bayan wannan, al'allama as-Sa'di shi kuma ya fassara hikima da al-ilmun nafi' wal amalu salih, ilimi mai amfani da aiki nagari da wannan ilimi mai amfani. Wanda Allah ya bashi ilimi mai amfani da aiki nagari da wannan ilimin, to ya sami hikima. To a nan kuma daga cikinsu gaba ɗaya wanda ya yi fassara ƙwaya ɗaya rak, wacce idan ka tattaro ta ba za mu ce wannan ikhtilafu tanawwu' ba ne, shine as-Suddi. As-Suddi sai ya fassara hikima da annubuwa, yu'til hikmata, Allah yana ba da annabci mai yasha, wanda ya so. To kaga sauran kuma zaka ga daga wanda zai ce al-hikmatu ay al-fahmu bil Qur'an, fahimtar al-Qur'ani, sai wanda zai ce kuma al-fahmu bil Qur'an min nasikhihi wa mansukhihi wa mutashabihi wa muhkamihi, irin wannan ulumul Qur'an din. Wani kuma zai ce a al-Qur'an wal ilm wal fiqh, wani kuma zai ce a al-fiqh fi din. To kaga idan ka tattaro su gaba ɗaya, ba ikhtilafu tabad ba ne, ikhtilafu tanawwu, kowa ya faɗa, amma abin duk in ka haɗa shi al-ilmun nafi, al-Qur'ani ya ilmun nafi, sunna ilmun nafi, fiqh ma ilmun nafi. Ilimin al-Qur'ani ka san nasikh da mansukh, ka san mutashabi, ka san muhkam, duka shi ma al-ilmun nafi ne. To idan ka tattara gaba ɗaya zaka ga nau'i nau'i ne kowa ya ambata a cikin tafsirin da aka yi mai hikima. As-Suddi ne kawai ya ce mata nubuwa, wanda ya saba wannan. To amma dai alƙawarin raji isabatul haqq, dacewa da gaskiya. Tunda kana ce Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqni ittiba, idan Allah ya nuna maka gaskiya kuma ya azurta ka da binta, Kaga ilimi mai amfani ne da kuma aiki da shi, kaga an dace, abu iri ɗaya ne. To sai mu ce yi utul hikimata, Allah yana ba da hikima, isabatul haqq, dacewa da gaskiya a cikin abin da an sassaɓa, an sassaɓa, sai kaga kuma kamar yadda kake cewa Allahumma hadini limakhtalafu fihi min al-haqq, Allah ka shiryar da ni ga abin da mutane suka saba, to ka shiryar da ni gaskiyar abu. To idan Allah yana shiryar da kai kan wannan gaskiya ɗin, to ya baka hikima. Allah shine yake ba da hikima mai ya sha ga wanda ya so. To ita wannan hikima ɗin, wa man yu'tal hikmata, to wanda duk aka ba wa hikima, wanda duk aka ba wa hikima, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi mai yawa. Wanda duk aka ba wa hikima an bashi alkhairi mai yawa. Wannan alkhairi mai yawa kuwa wanda ya tattaro, tunda abu ne wanda ya shafi isabatul haq, dacewa da gaskiya. Wannan malam ya ce lamma amara ta'ala, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni bi hadihi, da waɗannan al'awamir, waɗannan umarna al'azima masu girma, al-mustamila, waɗanda suka tattaro alal asrari, akan wasu sirrurruka wanda Allah ta'ala yake ba da su ga wanda ya so sakamakon ilimi na sanin Allah da kuma aiki da ilimi, sai Allah ya kara maka wasu abubuwa na baiwa, wal hikam, da kuma hikimomi. Wa kana dhalika la yahsulu li kulli ahad, wannan ba ga kowa yake tabbata, bal liman manna alai, yana tabbata ne ga wanda Allah ya wa baiwa. Wa atahu Allahu al-hikmata, Allah kuma ya bashi hikima. Me hikima din? Ga abin da malam ya ce, wa hiya al-ilmu nafi', shine ilimi mai amfani. Bayan an baka ilimi mai amfani, wal amalu salih, da kuma aiki nagari. Idan aka baka ilimi baka yi aiki nagari ba, ka kama tafarki na Yahudawa, su ma an ba su ilimi amma ba su yi aiki da shi ba, kaga sun bata. Idan aka baka kuma aiki nagari baka gina shi akan ilimi ba, shi kuma tafarki ne na nasara, nan su ma nan suka bata. To ba za ka hada guda biyu, al-ilmun nafi wal amal salih. Wa ma'rifatu asrar shara'i, da kuma wato sanin wasu sirrurruka na shari'a ta addini, sirrurruka na shari'a, sannan kuma wa hukumiha, da hukuncin shari'a. Wa inna man atahu Allahu al-hikmata, wanda duk Allah ya bashi hikima, faqad atahu khairan kathira, Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Wa ayyu khairin a'zam, wanda alkhairi ne zai fi girma, min khairin, daga alkhairin da fihi sa'adatu darai, a cikin sa akwai farin cikin duniya da lahira, wan najati, da kuma wan najatu, da tsira, min shaqawatihima, daga shaqawa, tsiya ta duniya da lahira. Wa fihi, a cikinsa akwai at-takhsis bi hadha al-fadl, keɓancewa da wannan falalar, wa kaunuhu, da kuma kasancewa wannan mai hikima din min warasatul anbiya, wanda aka bashi al-ilmun nafi da al-amal salih, ai yana daga cikin magada annabawa. Saboda haka malam dai a ƙarshe ya ce cikan mutum, fa kamalul abd, cikan mutum a ce wane ya cika, ya take kasancewa in kana so ka zama cikakken mutum? Yace fa kamalul abd, cikar mutum tana tabbata ne akan hikima, tunda dai ita cikan mutum ai tana cika ne ta hanyar ƙarfin iliminsa tare da ƙarfin aiki da ilimi. Saboda haka abin da zai gwada wani cikakke ne, ƙarfin sanin Allahnsa da sanin shari'o'in Allah da kuma ƙarfin aikinsa da gaskiya, shine cikan mutum. Sai kuma ya ce wa takmilu quwwatihi al-ilmiyya bil amal bil khair. Idan ana son kuma cikarsa na ƙarfin ilimi, shine ƙarfin saninsa da gaskiya, ya yi san gaskiya, ya kuma yake aiki da wannan gaskiya ta hanyar me? Ta hanyar yayi aiki da alkhairi saboda ya san alkhairi ne, ya bar sharri saboda ya san sharri. To a nan ne za a samu kamala. Idan aka samu wannan, to za ka ga wato mutum ya samu cika ta zuciya.
Sannan kuma in aka rasa wannan, ba zai yi ya samu wancan kamala ba. Saboda haka Allah ta'ala ya ƙagi bayinsa tun asali, a asalin halitta, a zuciyarsu zuciya ce wacce za ta iya karɓar san alkhairi a asali. Duk sharri daga baya ake ɗora mata shi. A asalin zuciya tana son alkhairi, a asalinta, a ɗabi'arta alkhairi take so. Idan ya zamana a asalinta ya kage ta ne akan son ibadarsa da kuma son alkhairi da kuma nufin gaskiya, sai Allah ta'ala ya aiko manzannai su zo su faɗakar da mutane ina gaskiya take wacce ta dace da fitira, ina bautar Allah take wacce ta dace da fitira da hankalinsu, su rarrabe musu daki-daki abinda da ba su sani ba. To da manzannan suka zo, sai kuma mutane suka kasu gida biyu. A cikin mutane akwai waɗanda suka amsa da'awar manzannai, suka faɗaku, suka amfanu da abin da manzannai suka zo da shi, sannan kuma suka guji abin da duk manzannai suka ce musu zai cutar da su, sai suka bar wannan abu. To wayannan su ne ulul albab, saboda sun zama sun faɗaku. Shi sa Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba wanda yake faɗakuwa sai ma'abota hankali. Su ne waɗanda sanda manzannai suka zo suka karɓi da'awar da manzannai suka kawo, suka aikata abin da aka ce zai amfane su a harshen manzannai, suka guji abin da aka ce zai cutar da su a harshen manzannai. To wayannan mutanen su ne ulul albab, ma'abota hankula, su ne masu tunatantuwa, su ne masu wa'azantuwa. Saɓanin kuma ɗaya ɓangaren, wanda su kuma ɗaya ɓangaren sai bisa amsa wa manzanni ba, sai abin da suka zaɓa na fasadi bai dace da fitira ba, sai suka bar ɗa'ar Allah, suka bar ɗa'ar Ubangijin bayi. Wayannan laisu min ulil alba, ba sa cikin ulil alba, wayanda suka fanɗare wa manzanni. To saboda haka sai Allah ta'ala ya ce wama yadhakkaru illa ulul albab, ulul albab, babu masu wa'azantuwa sai ma'abota hankula, waɗanda suka karɓa wa manzannai sanda manzannai suka zo musu da sako daga Allah, su ne ulul albab. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Na Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadhrin, abinda duk kuka ciyar min nafaqatin, na daga wata ciyarwa, ko mai yawa ko yarka, abinda na kira take fa'idantarwa, aw nadartum, shi wannan ma'aquf ne, ko kuma abinda kuka yi bakance da shi min nadrin, na daga bakance, fa inna Allah ya'lamu, Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala yana sanin wannan abu, yana sanin wannan abu, zai sakanya, zai ba da sakamako akan wannan. Wama lizzalimin min ansar, azzalimai babu mataimaka a tattare da su. Wannan ma din annafiya ce lil nafi, tana korewa ne. Ai wa ma babu min ansarin, wannan min din azza'ida ce. Me take fa'idantarwa? Tana fa'idantar da taqwiyatar tawkid, ƙarfin korewa na daga min ansar, na daga wani mataimaki ko ƙwaya ɗaya ba su da shi, ba su da shi. Wannan a cikinsa akwai almajazat alan nafaqat, akwai sakamako da za a bayar akan ciyarwa da aka bayar dan Allah. Wannan ciyarwar wajibuha wa mustahabbuha, ko ta wajibi ta zakka Ciyarwa ko ta mustahabi ta sadaka da ake bayarwa ga waɗanda suka cancanci a basu, qaliluha wa kathiruha, ko ƴar kaɗan ko mai yawa, allati amara Allah biha, wacce Allah ta'ala ya umarni da ita. Wannan akwai wato sakamako da Allah ta'ala zai bayar a kai, tunda ya ce yana sane da ita. Wannuzur, shi kuma annuzur irin bakance wanda mutum zai ya ce misali, min babin misal, ya ce ga jarabawa ya yi, idan ta fito in ya ci abin da yake so gaba ɗaya, ya yi bakance sai ya yi azumi 3 wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ya yi bakance, to idan ta fito ɗin ya samu wannan abin da yake nema, to wajibcin azumi 3 yana kansa. Da zai mutu sai wajensa ya masa, ko ya ce wani abu da ya rasa yake nema, an daɗe ana neman abu, duk ran da ya samu wannan abu to ya yi alkawari sai ya ba da sadaka ta adadi kaza. To duk sanda abin ya tabbata aka gan shi, to akwai wajibci na abin a kansa. Amma wannan bakancen innama yustakhraju min al-bakhil. Idan aka zama ba za ka riƙa yin bauta ba, kana kusanci wasu ayyuka na kusancin Allah, ba za ka riƙa yin su haka don neman kusanci kawai ba, sai ka dinga gindaya sai an biya maka wata buƙata kai kuma za ka yi kaza, ko kuma an kore maka wata cuta kai kuma za ka yi kaza. To kaga wannan ruwa ce, ruwa ce. Har akan sami wata hikaya da ake faɗa ta wani maruwaci wanda jakinsa bai da lafiya, ya ce in Allah ya ba shi lafiya ya yi bakance zai azumi 10. Allah ya bai jakin lafiya, kaga yanzu bakance ya hau kansa, ya yi azumin guda 10, a ran da ya kai na 10 jakin kuma ya mutu. Sai ya ce shi ke idan Ramadan ya zo sai ya 20, waccan 10 da ya sai a kwasa. Kaga wannan kamar bai nemi kusancin don Allah haka sai ya ɗan sa wani abu an markaza zai yi kaza. To kaga shine innama yustakhraju min al-bakhil. Sannan kuma wani lokaci bakance kakan yi sai kuma ka tsinci kanka gun sauke nauyinsa bayan kai ka kallafa wa kanka, sai kuma yi maka wahala. Abdullahi ibn Amr ibn al-As sanda ya zo ya nuna ƙwarinsa ga azumi, shi ba zai ci ba kullum azumi zai, haka ce a ga adadin wanda zai. Haka aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, yana ƙara tashi a jidu kuwatan, a ƙara rage masa, ya ce shi a jidu kuwatan, har aka zo aka ce sau dawo, yayi yau ya sha gobe, yayi jibi ya sha gata, yayi azumi ɗaya yau ya sha gobe, yayi azumi yau ya sha gobe. Aka tsaya da shi a haka. Ya ɗauko wa kansa alƙawari na bakance, ya yi bakance ma Allah shi haka zai riƙa. Ana nan, ana nan sai girma ya kama shi. Ya ce gaba ɗayan rayuwarsa da girma ya kama shi sai abin ya masa nauyi. Shi yasa ba a so inda ba'adul ulama abun wasu sashin a malamai makaruhi ne karkai wa kanka haka, abin ki ne an ki, ba haramun ba ne, amma dai an ki saboda ba a san yaya kuma dama za ta yi da kai ba, ta yi wa dama ka kuma ta kure maka. To almuhim dai idan kai bakance, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lam. Abinda duk kuka ciyar na daga wata ciyarwa, ko a ɓoye ko a bayyane, ko kaɗan ko da yawa, wannan ciyarwa, aw nadartum ko kuka yi bakance, min nadrin na daga wani bakance, fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sane da wannan. Zai sakanya in kun, zai sakanya in kun cika bakancan, zai sakanya na wannan ciyarwar da kuka. Tunda shi bakancan sanda kuma kai cika shi dole ne. Wal yufu nuzurahu, lamul amr, su cika bakancan su. Sannan Allah ta'ala yana yaban masu cika bakance, yufuna bin nadr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Daga cikin sifofinsu yan aljanna ma'abota babban rabo, yufuna bin nadr, suna cika bakance. Yinsa shine makaruhi, amma in ka cika shi wajibi ne, in ka cika shi kana da lada, Kuma in ka cika shi, kai mai sauke alkawarin da ka ɗaukar wa kanka ne. Allah ta'ala kuma yana son wannan. To Allah ta'ala yana sane da wannan. Sannan mutum shi yake kallafa wa kansa, mukallafi. To Allah ta'ala ya santa, ba abin da yake koyan masa. Sannan kuma ya san alamu, Allah yana sane da wannan. To sannan bayan wannan, a kuma Allah da wannan ba, to Allah ma ya sani. Kuma wanda ya yi wannan ya zalunci kansa, saboda ya sanya abu ba a mahallinsa. Sannan kuma ya cancanci ukubar Allah ta'ala, sai dai in Allah ta'ala kuma ya ƙyale shi. Sannan kuma idan ya yi don mutane ne, ya sani bayi ba za su iya amfana masa komai ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa malil zalimina min ansar. Tunda ya zalunci kansa bai yi don Allah ba, ko kuma ya zalunci kansa bai ba da ciyarwa ta wajibi ba. Wa ma anfaqtum min nafaqa, idan nafaqa ɗin nan ta wajibi ce ta zakka ya iya bayar, ko ko a'a yayi ciyarwar ne don a gani a faɗa, ko ko a'a bakance ɗin nan bai ba, to ya zalunci kansa. Wanda ko ya zalunci kansa ya sani wa malil zalimina min ansar, azzalimai ba su da wasu mataimaka waɗanda za su ƙwace su sanda Allah ta'ala zai hukunta hukumar da suka cancantar da kansu wannan hukuma ɗin. Sannan sai Allah ta'ala ya ce a in tubudu sadaqati, in tubudu sadaqati, idan kuka bayyana sadaka, fa ni'ma hiya, madalla ita wannan sadaka, madalla, fa ni'ma hiya, madalla ita wannan wacce me wacce kuka bayyana. Amma wa in tukhfuha, idan kuma kuka ɓoye ita sadaka, ad-damiru yaudu ila sadaqat, in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya, wa in tukhfuha, idan kuma kuka ɓoye ita as-sadaqati din, wa tu'tu hal fuqara'a, kuka baiwa al-fuqara, al-faqir, al-fuqara jam'u faqir, wal faqir min al-faqr, al-faqr kuma a lugha daga kasrul fiqar, akwai kashin baya, backbone, kashi na baya, daga karyewar kashin baya aka cire alfaqaru. Kaga wanda kashin bayansa ya kare ya gajiya ko bai gajiya ba? To yadda ya gajiya haka wanda yake cikin faƙaru shi ma ya gajiya. Yadda wanda yake akwai kasrul fiqar, karyewar kashin baya, ya gajiya ga barin harakat, baya motsawa, to fakiri shi ma ya gajiya ga barin harakat, ba shi da wani sukuni, ba shi da wani haraka. Zaka ga ba shi da wata laka a jikinsa saboda shi fakiri. Yamshil faqiru wa kullu shay'in diddu wa yara al-adawata la yara asbaba, hatta al-kilab idha ra'at dha tharwatin jarat ilayhi wa harrakat adayala, wa idha ra'at yawman faqiran 'abiran jarat ilayhi wa kasharat anyaba. Zaka ga talaka yamshi yana tafiya, kullu shay'in diddu, komai in aka sai a ce shi ne, kullu shay'in diddu, komai in aka sai a ce shi ne. In dai an samu wani abu na tasgaro sai a ce bari ya zo a tambaye shi waye abu. In dai abin na ɓacin rai ko abin na aibu ne sai a ce bari wane ya zo a tambaye shi. Za ka ga in faƙaru ɗin ya kai faƙaru, ana ƙullawa a warware a gidansu ko shi ne babba, sai ka ga ba a sauraron sa, kullu shay'in diddu. Ya sai kaga shi baya cikin ahlul halli wal aqd a rayuwarsa, wayar adawa yana ganin adawa, la yara asbaba, amma baya ganin me sababin. Sababin talaucin shine sababin. Wayar adawa ta la yara asbaba hatta kila ta wani aka ce aka gama taron yayin kokara, aka ce ɗaurin auren wa ake, aka ce wata kan masa bai sani ba, ya ba a sanar da shi ba, aka ce kawai in zai zauna ya yi addu'a ya zauna. To saboda me za a sanar da shi? In aka sanar da shi me zai bayar na me na gudunmawa? Tunda ba abin da zai bayar na gudunmawa ba sai an shawarce shi ba. Hatta kila har ƴan ƙananan karnuka ma, ƴan kwikwiyo ɗin, idan ra'at za tharwa, idan ta ga ma'abocin shi mai hannu dumu-dumu, jarat ilai, sai kaga ta tafi gunsa, wa harrakat aghayala, tana kada jelarta, tana kada jela. Kaga munna ne kare yana kada jela, Wa idza ra'at yawman faqiran abira, wata ranka idan ta ga faqir wanda kashin bayansa a luga an ɗauko kalmar da kasarul fiqa, karyewar kashin baya. Shi ma yanda wannan kashin bayansa ya karye, ba shi da wani tasiri, ba shi da wata harka, ba harka. Ina ce bana ba harka, to faƙi shine kalmar. Sai kaga idan ta ga faqiran abira, nabahat alai, haushi take, nabahat alai wa kasharat anyaba, kare ce kasharat anyaba, kamar alama da tana nuna mafika, ta yi haushi, ta yi haushi, ta kuma yi gunji, ta nuna masa nan, wato za ta ciccije shi. Saboda shi da yake tafiya ma ya ƙi ya bi kan hanya sosai, shi fakiri can gefe yake rabewa, saboda kada ma a yi wani ta'adi a ce mai shi ne. In tsautsayi ya sa ya taɓa wani, kan wani ya zo ya durkusa yana a yi haƙuri kafin a ƙarasu, saboda ba shi da abin biya. To wa in tukfuha, idan kuka ɓoye sadaka, wa tu'tu hal fuqara, kuka bai al fuqara, kaga nan al fuqara, waccan kuma ku ba kowa ma. A nan in ka ɓoye fa sai ka bai fuqara ta sami khususiyarta, san shi ne ta zama wannan wacce kuka ɓoye kuka bai alfuqara, fa huwa khairul lakum, ita tafi muku alkhairi. Wa yukaffiru ankum, yana kuma kankare muku sakamakon sadakokinku, min sayyi'atikum, na daga munanan ayyukanku. Kaga sadaka tana kankare mummunan aiki, tana kankare khati'a, kamar yadda wuta ruwa yake kashe ta. Ai an san wuta yana kashe ruwa ko? Haka sadaka take kashe mummunan aiki. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala mai ba ku labari ne ga abin da kuke aikatawa. To a daidai nan Allah ta'ala sanda ya faɗi wannan, a nan malam ya ce ita sadaka in tubuduha, in tubudu sadaqat, ai fatasba, idan kuka bayyana ta a bayyane ta yanda kuna nufin Allah da ita, wannan bayyana wadda kuka yi, fa ni'mahi, ai fa ni'ma shay'u hiya, ita abu ne na madalla, saboda an samu makasudi. Makasudin dai ba shine neman yardar Allah ba. To in kuka bayyana amma neman yardar Allah kuke, ba matsala. Ta iya yiwa wannan bayyanawar akwai maslaha, kuna so wani ya gani ya yi koyi, ko ba haka ba? Ta iya yiwa kuna so wani ya gani ya yi koyi ne. Sannan kuma idan kuma kuka ɓoye ita wannan sadaka, kuka ɓoye ta kuka bai fakiri, to kaga a cikin wannan ita sadaka sirri akan fakiri ita tafi. Amma idan sadaka sirri ba akan fakiri ba ne, ba ta samu wannan ba. Idan sadakar da kai ta sirri fakiri ka bai, Allah ta wa in tukhfuha wa tu'tu hal fuqara, idan ka ɓoye din ka bai fakiri shine ta ba alkhairi. Amma idan ka ɓoye ba fakiri ka bai ba, ba mafahumin ayar haka ba ne, sai ya zama in tukhfuha kuma wa tu'tu hal fuqara. Haka nan malam ya ce wa amma idza lam tu'ta sadaqatu al fuqara, idan ka ba a bai al fuqara ba wacce aka ɓoye, fa mafahumul aya anna sirra, asirtawar, laysa khairan, bai zamo shine mafi alkhairi min al'alaniya, daga ka bayyana ba. Fa yarju zalika, sai kawai ya koma maka ila maslaha, sai ka duba ka ga meye maslaha in zaka ba da sadaka. Shin ka ɓoye shine maslaha ko ka bayyana shine maslaha? Maslaha za ka duba. Amma idan fakiri zaka ba wa, in ka ɓoye din, wannan ta fita me bayyana. Amma idan ba fakiri zaka bai ba in ka ɓoye, to da ta bayyane da ta asirce, in dai dan Allah aka yi, duk ɗaya. Amma ta ɓoye, idan fakiri zaka bai kuma dan Allah ta fi. Amma idan da ta ɓoyen da ta bayyana duk dan Allah aka bai, duk dan Allah ake nufi, amma ba fakiri aka bawa ta ɓoyen ba, da ta ɓoyen da ta bayyana duk ɗaya ne. Saboda haka sai a koma kan maslaha. Sai ya ce wa in kana fi izhariha, idan bayyana ta zai janyo izharu sha'airuddin, za ka bayyana wasu alamomin addini, wa husulul iqtida, akwai kuma za a samu koyi, tabbatar ayi koyi da kai. In ka bayar, kakan yi ne ko a gaban yara, misali 'ya'yanka ko wasu mutane, kake bayyana sadaka ka dan 'ya'yanka ƙanana su ma su taso su ga tun suna ƙanana babansu ya saba ba da sadaka, suka gano abun mene mai kyau. To kaga wannan zai zama mai kyau ce don ayi koyi da kai, asali don Allah kai, sannan kuma kana so ayi koyi da kai. To sannan wa nahwiha, da makamancin irin wannan, fa huwa afdalu min al-isra, wannan sai yafi boyewa. Idan ka bayar don ayi koyi da kai, kuma ka bayar da a bayyane don ayi koyi da kai, Ka bayar a bayyane don ka bayyanar da wasu alamomi na addini, a ga ana ta yin sadaka, irin rana ta a ba da sadaka, irin ranar da ake so a ga an yawaita sadaka, kowa yana cirewa ya bayar, yau mu sadaka, ka yi dan wannan ne, kai ma ka bayyanar da wannan sha'air ɗin kuma a yi koyi da kai, to ta fi ta koyi. To idan kuma a cikinta ana ganin a wannan ta koyi ɗin, za ka bayan shi almutasaddiq sai ya kintaci wannan sadaka ɗin ya je ya bai muhtaji, wayanda suke mabukata. Idan ku bai bai mabukata ba, ya je ya bai wasu wanda ba mabukata ba ne, to gwanda ma ya bayyana. Idan kuma kaga ga mabukaci ga mabukaci, sai ka bai a hawaju. To sannan Allah ta'ala da ya ambaci wannan sadaka ɗin, ya kuma faɗi annas sadaka, ita sadaka khairun, mafi alkhairi ce lil mutasaddiq, ga wanda yake shine mai ba da sadakar, wa ya tagammanu zalika usul sawa, saboda hakan yana tabbatar da tabbatar lada. Sai kuma Allah ya ce wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah ta'ala kuma a cikin wannan zai tunkuɗe muku hukuma sakamakon sadakar. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala wato duk abin da kuke aikatawa mai baku labari ne ko kuma mai zurfin sani ne. Wannan bima ta'malun, abin da kuke aikatawa ko mai yawa ko ɗan kaɗan. Wal maqsudu min zalika, abin da ake nufi da wannan cewa Allah mai zurfin sani ne ga abin da kuke aikatawa, maqsudi zai ba ku sakamako. Basirun bima ta'malun, duk maqsudin wannan yana ganin abin da kuke, ai maqsudin zai sakanya, zai sakanya. To shi mai gani ne, mai zurfin sani ne akan wannan. To insha Allah mun zo kan gaba, idan Allah ya nuna mana gobe kuma za mu tashi a laisa alaikum ba, za mu tashi kan gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu.